الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine darasinmu na 24 a cikin littafin Umdatul Mar'a, wanda yake zuwa daga nan farfajiyar makarantar Alfaruk Islamic Academy da ke nan garin Kaduna a tarayyar Najeriya. Za mu tashi a hadisi na 50. Wannan littafi, kamar yadda kuka sani, hadisai ne guda 100 ingantattu, dukkaninsu sun inganta, wanda aka tattaro su kuma hadisan sun shafi mata ne gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da aiki da shi. Za mu tashi gaba ta 50 da malamai take da la tusafiri bi ghairi muharramin, bi ghairi muhrimin ko walau ila albaitil haram. Kada ki yi tafiya ba tare da muharrami ba, ko da kuwa Ka'aba za ki tafi. Kun ji wannan magana? Shi ne abin da galibi ake fama da shi ko? An yi ta kesi sosai akan wannan. Wasu na ganin Saudiya ta tsananta ta yi kaza. Ba tsanantawanta ba ne, haka Allah ya ce abin. Sai dai idan la'alla ya zamto malamai suna, akwai malamai da suke ganin cewa idan mace za ta yi tafiya ne a ayari wanda yake ayari ne amintacce. Kun fahimta? Ma'ana ayari ne amintacce, kamar yadda akan sa official ko wani lokaci a ce akwai wane, akwai su wane waɗanda amintattu ne, malamai ne wanda aka shaide su da tsoron Allah, kuma an san cewa duk inda za ta yi rayuwa a can ba za ta nisanci waɗannan mutanen ba, ko akwai 'yan uwanta mata da yawa a ciki waɗanda an san su amintattu ne, nagartattu ne, za ta zamto kamar hannanta ta aka yi a hannunsu. Wasu daga cikin malamai suna ganin babu laifi idan mace ta yi tafiya a irin wannan tawagas. Kun fahimta? Yawwa, akwai wannan fahimtar. Amma dai abin da yake asali din shine ya zamto da muharrami din. Kuma hikiman da ya sa shari'a ta sa wannan a fili yake ga duk wanda ya tunani ta hanyar da ya dace. Duk wanda yake da lafiyayyen hankali ba zai yi inkarin wannan abin da aka faɗa ɗin ba. Saboda me? Wasu akan yi tafiyan sai su shiga halin da idan ba muharraminsu ba, ba wanda ya dace da ya shiga cikin rayuwarsu. Ana samun wannan musamman aikin hajji. Ko da ke aikin hajji ma da sauƙi, an fi samun mataimaka musamman a umara. Wata za ta tafi umara kaga ta tagayyara, har mutuwa ana yi, har mutuwa ana yi, saboda akwai limitation na wanda zai mu'amala da ita a can ɗin. Ni na sha zuwa umara ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, in tarar da matsalar da ba yadda muka iya, dole sai mun nemi taimakon wasu mata. Su ma kuma mata wani lokaci sai a rashin sa'a ba su da kirki. Akwai tsohuwar da wani ya taɓa zuwa da ita, da ya tashi tura ta, ya tura ta ita kaɗai, ashe tana da ciwon siga, ba ta san kan magungunan ma da take sha ba. Wallahi matan nan malam, ni sai da ne tsammanin za ta mutu kafin mu bar Maka. Bayan da muka iya kuma. Har aka kai matakin da matan nan tana yin bayan gida a jikin tufafinta. To yanzu kaga duk taimakon da muke so mu yi mata, ya za mu yi da ita wannan yanayi? Dole mu je mu roƙi wata da muke ganin mace ce ko kaza. To kuma irin wannan matsalar wani lokacin ka nemi taimakon su wanda suka zo taimaka musu, sai su yi musu sata kuma. Sai su yi musu sata su bar su hakan, ko kuma su halakar da su a wani abu, duk ana samu. To amma kaga idan kai ne da kanka ba, ba za ka yi tafiya ka bar mahaifiyarka haka nan ba. Kuma duk abin da za a yi dole, ko me za a je a dawo, za ka ga cewa dole haka nan za ka tsaya ka yi shi.
To mace takan iya samun kanta a wani yanayi a halin tafiya wanda idan ba muharraminta ba, ba wanda zai iya rufa mata asirin da ya kamata. Wani abin har sai an kunyata ko an galabaita. To shine hikimar musulunci akan wannan. Ba wai matsi ba ne, ba takura ba ne, bal girmamawa ne da mutunta ɗiya mace. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan, saboda mace tana da ɗawainiya mai yawa. Duk wanda zai mu'amalanci mace dole ya shirya ma ɗawainiya. Haka Allah ya nuna ma Annabi Adam game da Nana Hawwa'u. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. In ka bari shi ya fitar da ku daga aljanna, Allah ta'ala ce kai zaka sha wahala, kai zaka sha wahala. Kuma haka aka yi. Shi ya rinka nemo abinci, shi ya rinka ɗibo ruwa, shi ya rinka kaza, shi ya rinka kaza. Duk abin da za a yi dole shi zai yi, shi Allah ya ce yayi. Ita mace ba a yi ta don wannan wahalan da tashin hankali ba. Mace ba a son tashin hankali a rayuwanta. Tashin hankali ɗa namiji shine wanda ake tsammani iya jure masa, ba ɗiya mace ba. Allah ta'ala ya shiryar da mu. To kun ji taken wannan hadisi, kuma mun yi imani da haka tunda annabin Allah ne ya ce aiko. An Ibn Abbasin, mun an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, ya ce, qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, la tusafiril mar'atu, da ɗai kada mace ta tashi ta yi tafiya. Idan aka ce tafiya shine duk wurin da a al'ada ake kiransa tafiya a urfin mutane. Yanzu idan aka zo nema na aka ce ina Rigacikun, na yi tafiya? Wanda yake Rigacikun misali, ya mutum ya je Rigacikun, za a ce ya yi tafiya? Zai wahala. Amma a ce ina wani, sai a ce ai ya tafi Makarfi. Wanda ya kai Makarfi akalla ya ci kilomita fiye da 100. Al'adance wannan tafiya ne ko unguwa ne? Tafiya ne. A kada da kina jin azumi fa. To mama Salis, halaba ki san Makarfi ba ne? Ba fa Makarfi Plaza na Central Market ba. Yawwa. Kun san ita yar Maiduguri ce, shi yasa za ta ga Makarfi kamar unguwa ne. Kin to amma dai ai Maidugurin kike tafiya. Allah ya muku albarka. To a wurin da al'ada ake ce unguwa mutum ya tafi, ba shi ake nufi ba. Wannan mace tana iya zuwa ita kaɗai idan an aminta daga fitina da sauransu, saboda duk abin da zai same ta ana sa ran tana cikin mutane ne, kuma za a samu taimakon gaggawa. Amma idan tafiya ne, ita min al'azab, tafiya wani yanki ne na azaba, to kowane hali za ta iya shiga a lokacin da kuma ana iya samun ɓata garin mutanen da har mutuncinta suna iya ci. To shine sai ya ce la tusafir mar'atu, kada mace ta yi tafiya illa ma'azi mahramin, face sai akwai wani wanda yake muharrami ne a gare ta, wanda aure ya haramta a gare ta gare shi, shine muharrami. Wannan yana iya zama ɗa kenan ko ya zama miji. Yau dai tambayoyi kuke ta an gizo a jama'a, Allah ya fi mu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yadkhulu alaiha rajulun, kuma kada wani mutum ya zo ya shiga wurin mace illa wa ma'aha mahramun, face shi ma akwai muharraminta, ma'ana akwai ɗanta, ko akwai mene shi mijin nata ko mahaifinta ko dai wani wanda aure ya haramta a tsakaninsu, ko ɗiyarta ko wani. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da ɗai kar wani ya shiga gida. Kun ga mu al'adar mu kuma fa da yawa Allah ana karya wannan ka'idas, ana karyawa, kuma wallahi ya sha haifar da fitintunu masu tarin yawan gaske, masu tarin yawan gaske, waɗanda ba su da daɗin ji, ba su da daɗin gani. To wannan duk saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke jawo haka. Dama Allah ta'ala ya sa sharaɗin cewa duk wanda ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam to sai ya ga bakin ciki a duniya, sai ya ga azaba a lahira. Ya Allah ka tsare mu. Allah ya ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Duk wanda zai saba ma umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam to ya jira wata fitina a duniya za ta shafe shi ko azaba mai raɗaɗi a lahira. Allah ka tsare mu. To wannan kuskure ne ƙwarai da gaske, laifi ne a ce mutum ya je shiga wurin mace ita kadai. Wani ma za ka ji har ba a ce ai baya na, a ce to ai akwai abokina zai zo ya kawo muku kaza, saboda tsabar rashin hankali. Baka mutunta iyalinka ba, baka daraja ta ba. Idan kuma ita macen ne take janyo wannan, to lallai tana jan makanta musiba da jarabawa daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce kar wanda ya shiga wurin wata mace face akwai muharrami. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya miƙe ya ce ya Rasulallahi, Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inni uridu an akhruja fi jaishi kaza wa kaza. To gashi fa ni ina so zan fita yaƙi a cikin tawaga kaza da kaza. Ina so in bi ka yaƙi, ko ina so in tafi yaƙi tare da su wane. Wamra'ati turidul hajja, ga matana kuma ta yi asusu tana so za ta je aikin hajji. Kun fahimta? Mijin ya ce ina so zan je jihadi, matana ita ma za ta nata jihadin. Kun tuna mun karanta jihadin mata shine aikin hajji. Mun karanta a baya, kun tuna ko? Duk macen da ta yi aikin hajji tana da ladan wanda ya jihadi. Yanzu na wanda suka yi aikin hajji a cikin ku duk sun fi mu lada wurin Allah. Saboda mu ba mu jihadi ba, amma su sun yi. Sai ce to manzo Allah, ya abin zai kasance? Ni ina so in tafi yaƙi, kuma yaƙin nan ɗaukaka kal addinin Allah ne, babu ma abin da ya kai shi. Ga matana kuma tana so ta je hajji, kuma na sa akwai matsalar maganar muharrami kenan yake nufi. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da shi ukhruj ma'aha, je ka raka matanka aikin hajji, ƙyale jihadin nan. Ku ga duba ku gani, kaman an rage ma sojojin musulunci ma ƙarfi ne. A cire mutumin da yake gwarzo ne irin sahabi a yaƙi, ai an rage ƙarfin sojoji. Kuma ka duba duk matsayin jihadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka fita tare da iyalinka, ma'ana shi ma jihadi ne za ka yi. Jama'a kun fahimci wannan? To fa'idoji da za mu ɗauka a cikin ƙarƙashin hadisin shine an yi sharaɗi ga aikin hajjin mace ya zamto cewa wani abu ne wanda aka yi namiji aka sa masa cewa idan mace za ta je da aikin hajji matansa, to lallai haƙƙi ne shi ya zamto yana tare da ita, ko haƙƙi ne dole mace ya zamto tana tare da muharrami. To mu yawanci talauci shine ke tsinka wannan gadan so da yawa. Haka ne ko? Kila ka ga ba za a iya biyan duka biyun ba, ko kuma matan kila ɗan uwanta ne, ko wa ko ƙani ko wani kawunta misali ya biya mata, ko ‘yar uwarta. To irin wannan sai mu koma kan abin da ne shimfiɗa da shi, shine a sa ta a mene amintaccen hannu, ita ma kuma ta ji tsoron Allah a abin da za ta yi. Fa'ida na biyu, mun fahimci cewa baya halasta ga mace ta yi tafiya sai akwai mene tare da ita? Muharrami. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan ya zamto kowane irin tafiya ne mutum zai yi, ko da tafiya ne ko na aikin hajji, tunda a can ya ce mashi ya je ya fita tare da ita. Kenan ya nuna idan shi ba zai je tare da ita ba, me zai faru? Ba a yarda ta je ba. Kun fahimta? Ba a yarda ta je ba. In dai babu ba zai je tare da ita ba, to manzo Allah sallallahu alaihi yana nufin cewa to kar ta je kuwa, sai dai shi ya je jihadi, ita ta kura da aikin hajji. Amma raka ta aikin hajjin shi yafi falala da dacewa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce to ya je tare da ita. Ina fata mun fahimta. Sai na nawa? Na'am, idan ba ta da aure sai yayanta ko mahaifinta ko duk wani dai wanda zai zamto cewan babu aure tsakaninta da shi. Kin fahimta? Na'am. Na nawa? Na huɗu ko? Na uku shine na ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan kowace irin tafiya ne mutum zai je inda ba muharrami mace za ta yi, ko da kuwa aikin hajji ne na wajibi, in dai har ba muharrami, to annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan wannan. Shine abin da hadisi yake koyarwa. Sai na huɗu, muharramin da ake nufi a cikin hadisin shine mijinta ko duk wani mutum wanda aka haramta auren shi a gare ta. Kun fahimta? Wanda aka haramta auren shi a gare ta, amma kuma dalilin da ya hana auren dalili ne mubah, halastacce. Halastacce. Shi yasa muke ta maimaita 'ya'ya ko 'ya'yan yaya ko kanwa ko kaza. Kaga wannan ai muharrami ne a gare ta ko? To sai na biyar, mutum namiji ya zamto ya luzumci matarsa ya je aikin hajji da ita, wannan ba laifi ba ne, kuma ya halasta a shari'ar musulunci. Mutum ya ajiye wani aiki mai muhimmanci nashi saboda ya raka iyalinsa ta je aikin hajji. Kada ce ina da ofis, ina da kaza, ina da kaza, ko in dai akwai sarari da hali, ko da akwai takura, saboda ba wanda zai aikin hajji bai takura ba, babu shi.
Inda za ka yi aikin hajji, to sai ka ji a jikinka. Shi yasa ake ce mishi aiki, sana ce hajji ɗin ko? Na shida, lallai mutum namiji ya shagaltu da mafi darajan ayyuka na musulunci, mafi ɗaukakansa, wanda shine jihadi fi sabilillahi, baya hana shi ya ajiye jihadin nan dan ya je ya raka matansa aikin hajji. Ma'ana idan za a yadda maka ko kai general ne, two star general a soja, matarka za ta je aikin haji, babu laifin ka ce a baka leave ɗinka na wannan shekaran a lokacin. Za ka je hutu ne saboda ka raka iyalinka aikin hajji. To sai na bakwai na ƙarshe. Malamai suka ce hadisin yana nuna cewa yaran nan a ɗau mataki a kansu da Allah. Hadisi yana nuna cewa lallai mace ba ta kasancewa muharrama ga wata mace 'yar uwarta. Yana nuni ga cewa dan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da shi ka sa 'yar uwarta ta raka ta. Saboda daga cikin fa'idan da ya sa ake sa muharramin shine tsare mata duk wani wahala da fitina da wahalhalu na tafiya. Kun gane? Ana so shi muharramin kariya ne ga ita iya mace ɗin. Shi yasa su waɗancan matan, in aka ce duka mata ne, to dukan suna buƙatar muharrami. Dukansu suna buƙatar muharrami. Da wannan yasa a Najeriya ake mijin biza ko? Ina haka ake cewa ko? Akwai masu yin haka. To ala halin dai shine ayan da muka karanta, fattaqullaha mastata'tum. A ji tsoron Allah gwargwadon iko. Na takwas daga cikin fa'idoji shine duk macen da bata samu muharrami ba, malamai suna ganin to aikin hajji bai wajaba a kanta ba. Duk macen da ba a samu muharrami ba ko abin da zai tsare ta a matsayin muharrami din, to wannan musulunci baya wajabta mata ta yi aikin hajji, domin Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cewa kada mace ta yi aikin hajji sai akwai muharrami tare da ita. Sannan sai fa'ida ta tara, hadithin ya koyar da mu cewa mace ta keɓe da wani namiji wanda ba muharraminta ba a wani wuri da yake abin zargi bai halasta ba. An fahimta? Wannan bai halasta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu namijin da zai keɓance daga shi sai mace, face na ukunsu shine shaiɗan. To wannan baya halasta a musulunci a samu keɓancewan mace da wani namiji wanda yake ajinabi na nesa da ita, kuma a wuri wanda yake zai iya ɗaukan zargi musamman. Ina fata muna ganewa. Allah ya tsare mana imaninmu. Sai na 10 shine hadith ya koyar da mu cewa mutum ya shiga wurin mace wanda shi ba muharraminta ba ne, wannan bai halasta ba. Wannan malamai suka ce ko da ko a karatu ne ko a wurin aiki ko makamantansu, ko da a makaranta ne, ya zamto mutum daga shi sai mace a irin wurin da ba zai iya ɗaukan zargi ko tuhuma, suka ce wannan ba daidai ba ne. Hakanan a wurin aiki ana samun irin waɗannan. Malaman da suka yi wannan sharhin ba 'yan Najeriya ba ne, amma kuma abin da suke faɗa ɗin sai ya zamto kamar da mu suke yi. Wannan kuskure ne, sai a gyara. Sai fa'ida ta nawa? Ta 11. Wajibi ne ga mace ta yi kirdado, ta zaɓi ko aikin da za ta yi wanda zai dace da dalilai na shari'a. Ma'ana duk abin da za ta yi, za ta aikata, ta yi ƙoƙari ta aikata abin da ya dace da shari'ar musulunci ne. Tun daga shi na Annabi sallallahu alaihi a ƙarshen hadisin ya sa doka, ya ce kar namiji ya shigo wurinki ba wanda yake ba muharraminki ba, kakki kaza. Kenan wannan yana nuna cewa duk abin da mace za ta yi a musulunci ana so ta duba ko ta karanta ko ta tambaya ta ji hukuncin abin ta fuskan halasci ko rashin halascinsa. Allah ya taimake mu. To sai hadisin mu na nawa? Na 51 ko? Malai masake ce ra'al islamu fi tashri'atihi kullu khasa'isiki wa ihtiyajatiki fala tabhathi anha inda ghairiki. Allahu akbar. Ra'al islam, musulunci ya ba da cikakken kulawa fi tashri'atihi, a cikin abin da ya shar'anta. Duk abin da musulunci ya shar'anta sai da ya ba da cikakken kulawa Kullu khasa'isiki, a duk wani abu da yake bance ki ke mace, zaki ga duk abin da ya shafe ki ke mace a musulunci, idan aka zo sa doka a wurin, zaki ga an baki wani kula wanda ba a ba namiji shi ba. Ana sauƙaƙe ma mata abubuwa da yawa waɗanda ba a sauƙaƙe ma maza idan kuka kalli shari'ar musulunci da hukunce-hukuncensu. Wahtiyajatiki, kuma musulunci bai sa shari'a ba sai da ya duba buƙatunki. Ya duba buƙatunki, ya ce a wata idan kwana kaza baki cikin tsarki, to kira ma azumi, amma kar kira ma sallah. Me yasa aka ce kar kira ma sallah? Saboda abin zai miki yawa, zai miki yawa. Idan aka ce sai kira ma sallah na gaban kuma fa ba ijiye su zaki ba. Za a wayi gari wata matan kila a wata tana yin sallan azahar so huɗu ko so biyar ko so bakwai, kuma kaga akwai mushakka a ciki, akwai takuruwa. Amma azumi fa Allah ta'ala cewa fa'iddatun min ayyamin ukhar, shi wannan an baki akwai sakakken lokaci kirama, shi yasa aka ce ki biya. Amma shi wancan babu gap, kina tsarki kuma dama ai sallan zaki, to kuma an ce ki biya na baya, kin ga akwai matsatsi. To sai Allah ya duba waɗannan bukatun sai ya sauke miki waɗancan masu wahalan da takura a cikinsu. Ku gode ma Allah, Allah abun godiya ko? To shine sai Malam ya ce fala tabhathi anha inda ghairiki, kada ki je neman wasu hanyoyin da wasu abubuwan da suka saɓe ki a wurin wanda ba ke ba. Abin nufi shine kar ki dawo kina bin turawan yammacin duniya alhalin kina da musulunci. Musulunci ya mutunta ki, ya girmama ki, ya daraja ki, kar kuma ki dawo kina sha'awan abubuwan da wasu waɗanda suke waɗanda ba musulmi ba. Allah ta'ala ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan da cewa la taghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kada jin daɗin su da walwalan da suka kafirta ya burge ka. To mu karanta hadithin. Malaci ana Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda ga Nana Aisha. Qalat, Nana Aisha ta ce, kunna nakhruju ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallama ila Makka. Mun kasance muna fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama zuwa Makka, ma'ana hajji ko umara kenan. Kun fahimta? Ta ce muna fita tare da shi mu tafi aikin hajji ko umara da shi. Kaga ashe wancan maganar na ɗazu ya sake dawowa a nan, cewa in so samu ne ka raka matarka zuwa aikin hajji ko umara. Sai dai wani abu da na manta ban faɗa ba, su kuma mata da yawa ba su san wannan, ba su san wannan. Na taɓa jin wanda take ta faɗa, mutum duk a takura mishi, ai wallahi in dai ka tafi da mijinka baka ga gari ba. Tsakani da Allah ana faɗi ko ba a faɗi? Eh? Me kika ce mama?
Na ce kamar mutum ya
Kamar in mutum ya me?
Kamar mutum ya tsufa sai ya samu wanda
Kamar mutum ya tsufa sai ya samu muharrami. Ai ko ma tsohuwa ta tafi buƙatar muharrami mama. Na taɓa ganin wanda ta ɓace fa saboda ruɗe wanda ta yi sai da ta kusan zautuwa kamar mahaukaciya. Amma mata tambaya a natse a gane ina ta fito an kasa. Kuma ɗan wannan igiyan da ake sawa a hannu wa mutane, ya aka yi, ya aka yi sai da ta cire nata. Duk ƙarfin shin nan da abu sai da ta cire shi. Haka aka yi ta yi. Akwai tsohon da ni na tsohon da na sani da aka je mu ne ci wahala da ana gaya muku a nan. Shi da ya zo kawai a bakin hanya ya sa mai taksi hannu yana tsaya ce ka kai ni raɗɗa. Ya ce ka karɓi duk kuɗin da ke jikina raɗɗa. Garin su mai girma gwamnan jihar Katsina. Ɗan garin su mai girma gwamna ne. Wallahi ya ce raɗɗa. Shi kawai bai san komai ba kawai dan Allah shi kuɗin na kai shi raɗɗa ya ga wahala. Yanzu kin ga ina irin haka ai kin ga afi. Tsofaffi galibi za ki gama akwai jinya tare da su. Kin gani? Hatta wurin siyayya suna buƙatar wanda zai tsaya musu. Ya sai mu ya kawo musu abinci ya kaza da sauransu. Galibi wanda ake cutansa a ƙwace musu kuɗi tsofaffi ma suna ciki. Akwai marasa kirkin mutane, mutanenmu na nan da suke zama a can. Za ku ga da an je aikin hajji yawanci za ka gansu suna bi hotel-hotel ko sai za su yi muku canji ko mutum sa haƙori. Duk galibi gaskiya galibinsu ba su da gaskiya. Ba su da gaskiya. Wallahi 2023, 2022 na tafi aikin hajji a matsayin official daga nan Kaduna State. Daga cikin huɗuban da nema alhazan da muka tafi na tara su gaba ɗaya musamman matan.
Shine duk wanda za ta sai wani abu ko za ta canza kuɗi, ta neme mu, mu nema a canza mata a gabanmu. Ko za ta sai abu, ta nema mu mata ciniki, mu tabbatar da farashin abun kafin ta siya, saboda ana cuta. Kakki kuskura ki je sa haƙori da wata, za a kawo mota musamman a kai ku wurin sa haƙori, a tsaya a tabbatar ba a cuce ku ba, kuma a ba kowa canjinsa. Saboda galibi na ake cutan mahajjata, sa haƙori, canjin kuɗi da hadaya. Waɗannan wuraren uku in ba Allah ya tsare ba, ana ake naƙasa Alhaji. Waɗannan matan da ke faɗa mama, akwai dattijo wanda ban sanya aka yi ba, su ce musu na ma in za su harami su yi mun magana mu rinka zuwa tare, saboda tsofaffi ne gaba ɗayansu, kuma official ba su da yawa lokacin. To wallahi suka silale suka yi tafiyarsu. Mun fito, ina wurin baƙi ɗin nan zan wuto, na yi ziyara, kawai sai ga ɗaya, "Malam, aiko ina so ne ka sai mun abu." Na ce, "In sai miki abu mama?" "Eh, ina kuɗin?" Ai da ta buɗa, wallahi an dalanta fa, dala kusan 800 da aka bata, wallahi an karɓa duka, an zira mata dala 3, dala ɗaiɗai ƙwara uku a cikin envelope. Ta ce, "Ina so ne za mu je ka sai mun abubuwa." Na ce, ana? Ta ce, "Hai duk inda za a samu." Ina buɗe daga kuɗin nan sai na ji gaba na ya faɗi sau tara. Na ce, "Mama, eh, wannan ba shine envelope ɗin da aka baki daga Najeriya ba?" Ta ce, "Ai wata mata da ta taimaka min shine ta ban wannan." Na ce, "La ilaha illallah. Kin santa?" Ta ce, "Ban santa ba, mutumiyar kirki, baiwan Allah." Na ce, "Aiko za ki gane kuranki ma. Don wallahi ina ga sai kin yi bara ko sai an miki karo karo a garin. Duk matsayin ki bai wuce ki bara ba idan kika shiga wannan yanayi." Na rasa ta inda zan bullo mata, ni na manta ma yanda aka samu mafita abin. Ina ga kiran officials muka yi, mu dukan mu kowa ya kakkawo dala ɗari ɗari, muka tara mata, muka tasan mu, dan in ma muka gaya mata halin da take ciki to an shiga uku. Shi ne na ce, "Da ke da wa kuke?" Ta ce, "Akwai yarinya na." Na kira yarinyar na wawwanke ta, ya aka yi ta bari. Sannan muka haɗa abin da aka tara, na ce, "To wannan mama, ba za ki ƙara riƙe kuɗi ba har a bar garin nan. Abin da kike so gashi nan, ki tambaye ta sai a sai miki." To kaga wannan ai matsala ne. Idan akwai namiji ta ga wanda zai iya mata kitifo, ba za ta mata zo wurin ba. Yawanci kwana suke sha su tara mata su yi musu wayo, to ballantana mai shekaru. Kin fahimci fa'idan mama? Yawwa. Allah ya sa mu je haji tare da ke. To wannan shine ta ce muna fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Makka. A fanudammidu jibahana, ko sai mu rinka murza goshinmu, ai ma'ana bi miskil mutayyab, da wani turare wanda yake mai daɗi, amma kaman fauda yake. Wani turare ne da mata iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke sawa, kamar yadda kuke shafa hoda, to su ma haka suke murza shi, amma a gaban goshinsu. Kun fahimta? Ba duka fuskan suke shafa ma ba, daga nan saman goshinsu suke shafawa, ta yanda zufa dama ai daga kake. To da zufa ya sauko sai ya wanko wannan turaren, sai ya zamto cewa ba sa tashi irin na mutumin da ya zufa. To shine ta ce muna yin haka indal ihram, a yayin da muka zo za mu sa ihrami. Ya nuna cewa ba turare ne mai ƙanshin da ke fita waje ba. Kun tuna abin da muka karanta a baya. Sannan a nan da ta ce indal ihram, me take nufi? Bayan sun sa ihrami ko kafin su sa? Na'am. Akwai wata magana da na faɗa dangane da sanya ihrami a nan a satin da ya wuce, wa zai iya tunawa dangane da sa turare ga mai ihrami? Yawwa, ya halasta a sa turaren bayan an kammala wanka kai tsaye. Ku tuna, kai tsaye. Mutum na kammala wanka kai tsaye, ya halasta ya shafa turaren a jikin shi ba a tufafin ba. Shine sauƙin da musulunci ya yi. To shine a nan da ta ce indal ihram, yana nufin lokacin da suka yi wanka za su shiga ihrami. Fa idza ariqat ihdana, idan ɗayan mu ta zufa, sala, sai wannan turaren da ta shafa sala ya ganga gangarowa ala wajhiha, akan fuskanta. Kuna jin wannan? Idan ya gangaro, fayarahu nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ga wannan abin da ya gangaro na turaren a fuskan mu. A lokacin kuma fala yanhana, baya ce mana me yasa kika yi haka, bai hana mu. Jama'a kun fahimta? Musulunci kun ga ashe ko ya kula da mata din.
Ya yi musu sauƙi, wanda kila da ba a lokacin ba ne ma za a iya cewa kar ta yi, amma da yake an san za ta shiga yanayi na wahala da za ta wa sadiratun min ahli dalal. La tankhada'i, kada ki ruɗi kanki, bida'awa musawati, da kiraye-kirayen da ake na daidaiton jinsi, shine almusawati. What man can do, woman can do even more. Kun yi shiru, ba ku yadda da da'awan ba ne? Allah ya muku albarka. Ba abin yadda ba ne. Wani ya ce to haka ne ko a zo a yi canje, mu zauna a gida mai girki, su ma su fita faskare. Na ce ashe za a mutu da yunwa. Jama'a kun fahimta? Ba gaskiya ba ne. To kada ki da'awan daidaiton jinsi tsakaninki da maza. Inna sa'yakum la shatta, kowa da baiwan da Allah ya mishi. Akwai baiwar da ai man faɗa ko shekaran jiya ne ko yaushe. Akwai abin da Allah ya ma mata wanda namiji wani ko yanka shi za a yi ba zai iya ba. Na ba da misalin na ɗawainiya da yara in ba ku manta ba. Namiji ina zai iya raino? Ai sai dai ki zo ki ga yarinyar ki dumu dumu cikin bayan gida da fitsari. Ba zai iya ba. Ba zai iya ba. To ita ma mace kuma a ce ta fita ita za ta je ta wahala irin wanda namiji yake yi, shi ma wannan kaga bai daidai da matsayinta ba. To shine a nan ki tsaya inda Allah ya tsaye da ke, shine abin da malai yake nufi. Maza su tsaya a wurinsu, mata su ma su me su tsaya a wurinsu, sai duniya ta yi daɗi. Ya ce fa innaha da'wa, domin idan kika ruɗi kanki da daidaiton jinsi, wannan ikirari ne sadiratun wanda ta taho aka samo ta min ahli dalal, daga ma'abota bata. Yanzu kaga waɗanda suke cewa a daidaita maza da mata ɗin nan fa, su kuma in ka je ƙasashensu abin da suke, idan iyayensu suka tsufa sai su kai su gidan ajiya. Yanzu dan Allah mu muka yi wannan mun kyautata ma iyayenmu? Su a can idan mutum ya tsufa sai a kai shi gidan ajiya, sai dai rinka zuwa yana ganin mahaifin shi da mahaifiyarsa, yana kai musu jarida da fulawa. Mun kuma Qur'ani me ya ce? In ma yablughanna indaka al-kibaru ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Yace in ɗayansu ya tsufa, Allah ya ce za ka sha wahala na ɗawainiya da su, da ɗai kar ka kuskura ka gaya musu wata magana mafi mara daɗi, kuma kar ka yi musu tsawa ko me suka yi maka, ka gaya musu magana ta girmamawa, ka shimfiɗa musu fuka-fukan rahama, ka ji kansu. Ina ma'ana ka shimfiɗa musu fuka-fukan rahama shine ko baka san abu idan suna so in bai saba ma Allah ba, ka hakura da naka kai nasu. Kun gane? Akwai wani bawan Allah, darekta ne a nan garin a wata ma'aikata, dan mutumin Zaria ne. Duk ran Laraba yake zuwa wurin mahaifiyar shi a Zaria. Ran nan zan je Zaria, shi ma za shi, sai ce mu haɗa tafiyan ajiye mota ta mu je mu dawo. Na ce mishi to. Mun kama hanya mun kusa riga cikin, sai ce la ilaha illallah, malam da Allah ka yaƙuri mu koma minti kaɗan. Ni wallahi na ɗauka wani abu ne ya faru. Na ce me ya faru? Ya ce ai ban siyan mahajiya siga ba. Sai ce duk kayan nan da ka siya? Ce har kuɗi, kaga kuɗi ga kuɗi ne. Ya ce ai in dai na je Zaria ban kai mata siga ba to da matsala. Me yasa? Ya ce ai ita a duniya ba abin da take ƙauna kamar da safe jikokinta zo ce mun kwana lafiya, su kawo kokonsu, ta ɗibi ludayi, rabin ludayi ta zuba ma mutum na siga. Ita a duniya ba abin da take so kamar wannan. Ya ce to dole ya koma ya sai siga, don lallai ta sa an faɗa mishi cewa siga fa ya ƙare, kar ya zo Zaria babu siga. Kuma bata yadda a je a siyo ba, sai dai a kawo mata daga Kaduna. To kaga wannan dole muka juyo aka saya mata. To yanzu wannan zai daidai da wanda zai ɗauki mahaifiyar shi ya kai ta gidan ajiya? Ba daidai ba ne. Shi yasa yake ganin zai ga albarka a rayuwar shi, wanda kuma zai wulaƙanta iyayen shi kaga ba zai ga albarkar da ake nufi ba. Allah ka ba mu ikon kyautata musu, mu ma ka ba mu wanda za su kyautata mana. To ga hadithin Malice an ibn Abbas, an karbo daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kare da gare shi, qala, Abdullah dan Abbas ya ce radiyallahu anhu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, laisa ala nisa'i halqun innama ala nisa'i taqsir. Laisa ala nisa'i halqun, ba wajibi ba ne a aikin hajji ga mace halqun sai ta yi salkwabo, ta aske gashinta. Kun fahimta? Ba wajibi ba ne mace sai ta aske gashinsa tas kamar yadda maza suke yi.
Sai ce innama alan nisa, abinda kawai yake wajibi ga mace lokacin aikin hajji at-taqsir, shine saisaye, shine saisaya. Ma'ana ko wani ɓangare na gashinta ta kama ta yanke ya isa. Namiji shine ake so ya talkwabo ya kwashe gashin gaba ɗaya. Wai waje mun je insha Allah ni zan maka. Eh, in ma salkwabo ka dinga shining. Jama'a kun fahimci wannan? To mun ji hadisin. Kun ga nan girmamawa ne ga mace. An ce namiji shi ya kwashe gashi duka ko? Mace babu gashi ai ba ado. Ko ba haka ba ne? Sai ka ji wata ma ta haihu sai ka ce malam gashin nan wai wajibi ne sai an ma mata aski? Me yasa gashin ya burge ta ne ba? Tana ganin wai a cire gashin yanzu wani tashin hankali ne. Ta manta Ubangiji zai ba da wanda ya fi shi. To tunda na taɓo maganan ga hukuncin. Namiji in an haife shi wajibi ne a yi masa aski. Abinda malamai suka tafi a kai kenan. Ɗiya mace kuma an ba da zaɓi. Za a iya yi mata aski, za a iya rashin yi mata aski, ba a yi laifi ba. Amma malamai sun fi ƙarfafa cewa a yi mata askin. Kuma ni ma na fi gamsuwa da cewan a yi mata askin shi ya fi. Saboda galibi gashin da ake barin majarirai baya yin nagarta kamar an aske shi wani ya fito. Haka ne? Haka na ji ana faɗa kuma ni ma na gani a gidana. Wadda ta ce tana ga a bar mata gashin gayi nan gashin ta bai kai na wadda aka yi ma askin ba. Ina fata an fahimci wannan. Ku kuma mata kuna son gashi. Allah ya baku mai albarka. To wannan shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su mata saisaye za su yi. Ga fa'idojin da za mu ɗauka a cikin hadisin. Na farko shine riƙo da duk wani abu wanda shari'a ta zo da shi ga ɗiya mace a lokacin aikin hajji shine abu wanda yake mafi dacewa da daraja a gare ta. Kuma daga cikinsu shine saisaye ɗin nan, kada mace ta ce a'a ai ta sai ta yi aski. Wannan sauƙin da shari'a ya miki ki yi riƙo da shi shine burgewa, ki yi abin da shine Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa miki. Sai fa'ida ta biyu, mace an yadda ne kaɗai te salkwabo idan tana da wani uzuri na shari'a. A irin wannan ko tana cikin ihrami ya halasta ta yi askin na gaba ɗaya. Akwai wadda kila gashin fitowan gashin zai iya sa ta rashin lafiya. Akwai wani lokacin muna yawan muhadarat da manyan malamai sun shigo garin nan, muna kai su wurare ana yin muhadara. Sai wani bawan Allah ya zo a cikinmu, akwai wani wanda baya barin gemu kuma malami ne. Malami ne shi. Sai wani ya dinga rubuto min takarda, ni nake karanta tambayoyi. Ya kamata ku ji tsoron Allah ku gaya ma wane ya rinka barin gemu. Haka ya dinga rubuto min. Wai ba ma mishi wa'azi. Ya fa girme mu shi wanda yake cewa mai wa'azin, kuma ya fi mu ma ilimi. Shi ya dinga faɗa wai wane bai barin gemu. Duk inda muka je muhadara sai an rubuto wannan takardan an miƙo mu. Wai in karanta ma malam ya wa'azi mai zafi, ka ji mutane. Ko mene zafin zai haifar oho. Shari'ar musulunci ba addinin zafin kai ba ne. Addinin musulunci addinin karantarwa ne. Idan za ka gina mutane ba da zafin kai ake gina su ba, da ilimi ake gina su. Ka ɗauki lokaci kana karantar da mutane shi ya fi alkhairi akan ka zo ka yi ta wani kumfan baki kana ta tunzura mutane ko kana fusata kana tura mutane gidan wuta. Ba haka ake yi ba. Ana karantar da mutane su fahimci Allah. Duk wanda ya fahimci Allah shi da kanshi zai rayuwa mai kyau a rayuwar shi. To abin da ke yasa na tuna wannan shine wata ranar da aka turo takardan za a miƙo min, sai shi bawan Allah da ake magana a kan shi sai Allah ya sa takardan shi ya fara karɓa kafin ya miƙa mu. Ya ɗauka shi aka miƙo ma sai buɗe karanta, kuma ya ga hadda sunan shi an ambata. Kawai sai na ga muna zaune amma shi yana ƙwalla. Sai na ce mai lafiya ba lafiya ne? Ce a lafiyan shi lau ba komai. Kaza lafiya. Sai ya miƙo min takardan. Shi bai san an turo min ya fi so 10 ba, ban taɓa gaya mishi ba. Shine sai ya ce kaga abin da mutane suke faɗa game da ni. Sai na ce mishi to Annabi Musa ma sherri aka yi mishi ai, haƙuri za ka yi ka ƙyale mutane. Sai ya ce shi kenan. Sai ce amma dai ina da magana mun tashi. Na ce mishi to a ina, a speaker? Ya ce mun a'a. Na ce to ba damuwa. Da muka je gidansa ya ce mu je gidan shi dukanmu, ya ce mu je gidan shi da Allah. Muna zuwa sai ya daga murya ya ce yaran shi, ya kira yaransa kusan guda uku, Suka zo da mace har da maza a ciki. Ya ce ma ɗaya daga cikinsu ya cire hulan shi. Da ya cire hulan sai ga abu kaman tautau ɗin nan haka a kan shi. Ya ce macen ita ma ta cire. Aka cire, ita ma sai gashi. Sai ce malam, rashin lafiya ne muke da shi, duk in za mu bar gashi a kanmu sai wannan abin ya fito. Yanzu yaran nan maganin kaɗai shine a yi musu aski. Ana ko askewa yaran bayan kwana 2 ƙara kiran mu yana mace gashi nan kaga duk sun warke. Yace idan na kuskura gashi ya fito min, ya ce to gaba ɗaya haka ni ma fuska ta za ta koma. To amma kaga mutane saboda zafin kai da rashin uzuri, wani yana har kafurta shi, wani ya so yi a takarda yana turowa. Ba haka ake zaman duniya ba, ba haka ake zaman rayuwa ba. Idan kana hulɗa da mutane dole ka yadda mutane sun bambanta kowa, kuma duk wanda yanzu dan mutum yana da lalura ba za ka zo kana wa'azi ka rinka kwatance da shi kana cewa wane kaza wane kaza wane kaza ba. Wannan ba burgewa ba ne. To shi wannan muzanta amma Allah ya sa ya taimaka sai zaman masa rahama. Saboda a nan take wani ya ce ai ya san mai ba da maganin irin wannan lalura, kuma wuri kaza ne da Allah ya zo su je. Shi wanda ya ce ya sanin shi ya biya kuɗin maganin yaran gaba ɗaya, wallahi suka warke. Har da shi kuma da ya warken kuma ya bar gemu, kuma munafikin bai ƙara turo takarda ya ce alhamdulillah ba, shi mai zagin. To haka mutane suke. Shi yasa sai kun yi haƙuri da rayuwa. Rayuwa gidan haƙuri ne, Allah kuma ya ba mu haƙuri baki ɗayan. Fa'idan mu ta nawa? Ta uku ko? Shine a mace ana so ya zamto tana mace tana saɓawa da maza a wurare da dama na matsalolin addinin musulunci. Don haka nan daga cikin matsalolin da ta saba da maza akwai wurin aske gashi ɗin nan a lokacin aikin hajji. Da haka ba komai ne mata suke yin daidai da maza a wurin ibada ba. In an zo wurin da aka ce ga na mata to na mata ne, in aka ce ga na maza na maza ne shi. Kamar misali kun ga sallan jam'i, namiji ana so ya fita, mace ana so ta yi a ƙuryan ɗakin ta, ba ma a ƙuryan ɗaki, an fi so ta yi a can inda yake ciki sosai. Sai na biyar ko na huɗu? Na huɗu wanda shine na ga lokacin mu ya kusa ko? Yayi ma? To, na huɗu shine shari'ar musulunci ta kula da duk abin da hankali yake kula da shi dangane da al'amarin mata. Ko musulunci tana ƙarfafan mata a duk abin da ta sa na shari'a. Duk abin da musulunci ya ce wannan shari'a ce mace za ta yi, to za ka ga musulunci ya ƙarfafe ta akan wannan abin. Baya rusa ta ko ya sa ya zamto mata abu ne mai wahala. Shi yasa duk ayyukan hajji, musamman aikin hajji, za ka fi ganin waɗannan a ciki. Akwai inda za a sauƙaƙe ma mata. Mun karanta ɗaya jiya tare da ku ko? Waye zai iya tunawa wani abin da aka sauƙaƙe ma wata mace? A ku gaya mun sunan yawwa wanda ba ta da lafiya, wace ce mara lafiya? Na'am? A'a. Wace ce wanda aka ce mata ta kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaran cewa ba ta da lafiya, sai ya ce ki yi ɗawafi a bayan maza kuma ki hau wani abu kamar dabba, ba sai kin yi ɗawafinki a ƙafa ba. Wace ce? Ummu Salama. Kun ga nan an mata sauƙin da ba a yi ma namiji shi ba. Sannan na biyu, akwai wanda aka yi mata wani sauƙin. Wace ce? Ummuna Sauda radiyallahu anha. Wani sauƙi aka yi mata? An ce ta bar Muzdalifa ta tafi jifa a cikin dare. Saboda me? Saboda ita ba ta da sauri, ba ta da sauri a tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita an yarda ta je ta yi jifanta kafin mutane su cinkoson su ya zo. To shine a nan fa'idan musulunci yana sauƙaƙe ma mata a duk wurin da ya zamto cewa akwai cutuwa a rayuwarsu ko wahala. Sai na shida, na shida ne? Na biyar shine mace ta koma zuwa ga mijinta ya warware mata wani matsala na al'amarin addininta. Wannan shine asali. Idan mijinta ba zai iya ba sai ta tambayi ahlul ilm wanda suke da ilimi. Dan kun ga duk tambayoyin iyalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi suke ma, suna mishi ne kuma a matsayin shi na mijinsu bayan kasancewar shi annabin Allah. To shine asali. Amma idan miji ba zai iya ba, ba aibi ba ne, sai a tambayi wanda yake masani ne, wanda aka aminta da ilimin shi da tsoron Allah shi. Ya Allah ka samu a cikinsu. Sai na shida, Shine yana daga cikin kulawa da ake so maza su ba matansu, shine su rinka koyar da su addini. Su rinka koyar da su addini. Idan mutum shi yana da ilimin, shi aka fi so ya sa musu majalisi ya koyar da su da kansa. Idan kuma babu dama, to shi sai ya tambaya mata abin da take so ta sani, ko kuma ya ba ta dama ta tambayi wanda yake amintacce ne don ya warware mata matsalolinta wanda take ciki na ilimi. To ina ganin a nan za mu tsaya, insha Allah sai mu tashi hadisi na 54 kenan ko? Sai ya zamto darasinmu na 20 da nawa? 24 ko da biyar? Eh, 25, ƙwarai da gaske. Hadisi na 54 dai hajjiya ko? Da Allah ki bari. Ta, to aiko na zira ku. Waɗannan fawa'id ɗin da na baku na hadisi na 53 ne. Na 53 ne, saboda haka sai ku aje su reserve. Ba sai an sauke ba. Insha Allah za mu tashi na 53, shine a shumuliyatu ahkamil Islam ko? To. Hadisi na hamsin da ashirin da darasi na za mu tashi. 25. Ramadan yau 11 ne ko? Na'am. To wannan shine ga sanarwa na farko, asusunmu na marayu na Mu'az bin Jabal Foundation. Kullum mukan faɗi account number ko wanda ake sa gudunmuwa. Zan maimaita account ɗin kamar yadda aka saba faɗi. Account number ɗin shine 0026264944. Banki, sunan bankin Mu'az bin, sunan account ɗin Mu'az bin Jabal Foundation, sunan bankin kuma Stanbic IBTC. Wannan shine asusunmu na marayu. Insha Allah ranar 15 ko 16 ga watan Ramadan ɗin nan, nan da kwana 4 ko 5 za a yi rabon abin da aka tara na marayu insha Allah. Akwai kuɗin da mu members muka tara wanda muka yanke ma kanmu. Dama duk shekara mukan wajabta ma kanmu biyan wasu kuɗaɗe a junanmu. Bana nawa aka yanke? 7,000 ne ko? To ga abin da muka tara zuwa yau a asusun. Abin da mu members ɗin Mu'az bin Jabal muka tara asusu a yau 11 ga watan Ramadan shine naira 231,500. Wannan tsuran members masu zuwa meeting ɗin Mu'az su suka tara wannan kuɗin. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan a jiya akwai wani kuɗi da aka sa, kuɗi na gugan kuɗi, kuɗi iya kuɗi, har naira 300. Wanda ta sa wannan kuɗin kuma ita ce Fatima Umar Shehu Zaria. Diyarku ne, ina zaune na ga an sa kuɗi, ashe kuɗin break ɗinta ne, wai ta haƙura jiya ba za ta ci break ba, a sa ma marayu ta ba su gudunmuwa. ‘Yarku ce, ‘yar primary 4. To su amin ya Rab. To saboda haka wannan kuɗi ne iya kuɗi, kuɗi masu nauyi. Kuɗi na gugan kuɗi a naira 300. Aiko an yi ƙoƙari ko? To Allah yi ma 'ya'yanmu albarka baki ɗaya. Allah ta'ala ya sa su zamto nagartattu wanda za su zamto masu amfani a gare mu da al'umma da addinin musulmi da addinin musulunci baki ɗaya. ‘Yan uwa, wannan shine, sai in Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.